Tafiya mabuɗin ilimi.
Mantawa kika yi da sharrin Larabawa ne? Wanda kina tsaka da aiki ko kuma kina tsaka da kwanciya cikin ɗakin ki ƙato zai shigo miki.
Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Tafiya Mabuɗin Ilimi. Sunana Saminu Suleiman, ana kirana da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan kasance da ku a cikin wannan shiri. Shirin Tafiya Mabuɗin Ilimi yana yin tsokaci ne akan abubuwan alkhairi ko kuma akasin haka da ya samu baƙi mazauna waje. Sai dai muna kira ga masu sauraron wannan shiri, idan za ku yi comment ku daina zagi, domin kowa yakan faɗi abin da ya faru da shi ne da kuma abin da ya gani. Kasancewar rashin alkhairi ya same ka ko kuma ya same ki, idan wata ta ce ta ga alkhairi a tare da ita, to babu amfanin ka zage ta. Haka kuma idan ke kina zaune a cikin yanayi na alkhairi, wata ta ce ta samu abin da yake na rashin akasin haka, bai kamata ku yi zagi ba. Shiri ne da yake tattaunawa domin fahimtar juna, a san waɗanda suke cikin matsala, inda masu buƙatar taimako su taimaka musu. A wannan makon za mu yi magana ne akan martani da aka yi wa Hajiya Maman Salma a wancan mako da ya gabata. To, Hajiya Maman Salma dai ta yi bayani ne akan abubuwan da suke jawo Larabawa suke faɗawa matan Afirka, inda ta yi magana akan yanayin kayan da ake sa da kuma irin sakaci da matan suke bayarwa wajen yin wasa da 'ya'yan Larabawa ko kuma da wasu iyayen gidansu. Hajiya Maman Salma ta ce ta yi mamaki yadda ta ga mutane suna zaginta, abin da ta kira shi da rashin fahimtar abin da take bayani a kai. Duk da haka dai sai da muka sake samun wani saƙo, inda ita ma wata baiwar Allah ta sake tura mana saƙo a yi zaman martani akan maganar da Hajiya Maman Salma ta faɗa, inda take ƙarin haske akan al'amarin bisa ga yadda ta fahimci lamarinta. Wani mata mai suna Ummu Khadija ita ma ta yi bayani bisa gwargwadon fahimtarta. Da haka ga duk wanda yake da buƙatar yin bayani gwargwadon fahimtarsa, ƙofa a buɗe take, amma ba mu buƙatar ka zagi wani ko ki zagi wani. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, ke dai wannan baiwar Allah mun ji magananki. So to ni wallahi magananki ma ni sai kika bani ma marrakin bani matuƙar takaici. Eh, ki gyara magananki, ki gyara harshen ki, ki san me kike faɗa. Kar daɗin zance ibe ki ki ringa sakin layi. Ki ce wai za ka yi shigan ƙananan kaya gidan Balarabiya, ka zauna kana kwarkwasa a cikin gidanka. Ai wa'inda suke cikin Saudiyyan in ma a cikin ta kike, to wallahi in ba mamaki kike yin haka. Har yaushe haka zai kasance? Balarabiya ta barki a cikin gidanta, ki saka English, ki saka ƙananan kaya, ki abin da kike so. Ƙarya ne. Kuma kamar yadda kika faɗa na farko, maganar ki da kika ce eh addu'a tabbas, ai du'a usaiful mu'min, addu'a takobin mu'mini ne. A kuma duk inda bawa yake dama in ya riƙe Allah to Allah yana tare da shi kuma Allah yana kare shi. Amma maganar da kika ce wai za ki ga ka sa kayi shiga, to kenan wace irin shiga za ki gidan Balarabe? Har a yanayin takun Larabawa wanda duk iya kamun kanki, duk iya tsara kanki, in ba Allah ne ya tsare ki ba wallahi ƙaryanki wayanki bai fitar da ki. Wanda za ki ga gashi kana cikin ma wani al'amurorinka, la'alla mai gidan ne zai tunkare ka ko kuma yaran gida ne za su tunkare ka. Ki tura batun sakin fuska. Akwai masu sakin fuskan, ba wai na ja miki ba ne, waɗanda ba su san kansu ba kenan. Har za ka zauna ka zauna ka sakankance wani wai wani ya zo yana maka, to ma har yaushe za ka je kai ka je gidan mutum za ka buɗe mai haƙora kana mai dariya? Haba da Allah hajiyata, ai ki gyara maganan ki kawai, ki gyara maganar ki, wallahi ki gyara harshen ki, ki gyara bakin ki. Ki karan kanki baki ma kanki adalci bar kika fito kina irin wa'innan maganganun. Ai ba yara ba ne a ƙasar, ba kuma dabbobi ba ne, ba kuma inda ba su san ciwon kansu ba ne, ba kuma inda ba su taɓa shiga cikin class ba ne.
Ki zauna kan daɗin zance ya sa ki zauna ki ringa sakin magana anyhow haka. Ba yara ba ne. Kamar wannan mata da ta fito ta yi magana. Yes, abin da ya faru da ita ne. Abin da ya faru da kai in ya faru da kai kenan. Wannan misali kamar wannan mata da aka nuno ta tana magana ta Oman ɗin nan. Ai ba yarinya ba ce ita, dattijuwa ce. Mantawa kika yi da sharrin Larabawa ne? Wanda kina tsaka da aiki ko kuma kina tsaka da kwanciya cikin ɗakin ki ƙato zai shigo miki. Idan ba tsarewar Allah ba, waye ya isa ya wannan ɗinka? Akwai son zuciya, masu son zuciya waɗanda za ki ga sun zauna saboda son zuciya da kuma kwaɗayi. Kwaɗayi duk inda yake aka ce kwaɗayi mabuɗin wahala. Akwai masu yi, amma kakki jam'u kuma ki ringa cewa wai wani menene menene. Kai, da Allah ki gyara bakinki, ki gyara harshenki. Wallahi tallahi maganan ki bai yi ba. Balarabiya har ta bakki ki shigan ƙananan kaya a cikin gidanta ko ki wani shiga na son zuciya, ƙarya ne. To kenan ke ɗin ma da kika je kina wannan shigan, me ya kai ki? Ai ki sa kanki abin da ya kai ki gidanta shi za ki je ki. Abin da yake gaban ka shi za ka yi. Haka nan mutum bai ma ba, ba za ka ɗauko sharri ka ce ya yi maka ba. Ko ni nan da kika ganni da nake miki wannan maganan, wallahi tallahi akwai abubuwa, wallahi wallahi tallahi na rantse miki da wanda raina ke hannun shi, na rantse miki da girman Allah, akwai abubuwa wallahi wallahi da suka taɓa faruwa. Amma menene, kamar yadda kika yi bayani na baya, to wallahi duk bawa in ya kasance da addu'a, Allah yana tare da shi, Allah zai tsare shi. Kuma waɗansu za su zo ma baka tantam. Kai hajjiya ta, mantawa wai kika yi da sharrin Larabawa? Eh, mu muna tare da Allah, muna tare da su a cikin wannan ƙasa. Ba dukanmu ba ne muka fito shedanci ko sakarci a cikin wannan ƙasa. Abin da ya kawo ka kana mai da hankali ne ka yi a kan shi, ba wani abu ba. Zan mantawa kika yi da tsohuwar mace, tsohuwar mace wanda ta haife mu ta jika da mu. Za ki ga Larabawa sun afka sun mata abin da ba shi kenan ba. Kenan wannan son zuciyarta ne. Wallahi tallahi mu ringa ma junan mu adalci. Wannan bai yi ba, bai yi ba. Kuma maganan nan duk da kika yi, wallahi tallahi bai yi ba. Maganar ki ɗaya ce ta yi, kamar yadda kika ce addu'a, tabbas addu'a ta kofin mumuni ne, kuma in ka dage da yanta kuma Allah yana taimakon ka. Amma da zaki ce wani menene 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 menene, haba da Allah. Kef zaka zauna ka ringa sakan ma mutum baki, ka ce wani sakare, ko kuma kai baka san ciwon kankin kanka ba, ko kuma kai kawai ka zo ne irin da ka shigo neman kuɗi, harkan banza ya kawo ka. Duk wanda yake cikin ƙasar nan ana mai kallon ba na tsatsi ba ne, ba shi da, wallahi ba haka ba ne. Ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Akwai wanda dama shi da niyyar sakarci ya shigo ƙasar, akwai wanda shi ya shigo nema ne tsakanin shi da Allah. To kenan da waɗanda da dama ƙaddara ce ta shigo da su. Wallahi haka nan kana zaune, bari ki ji in gaya ma, wallahi wallahi yawanci wallahi ƙaddara ne ta afko da su cikin ƙasar nan. Ki faɗa ki ƙara, haka za ka zauna ba wai wai kai. Allah dai ya sa mu dace. Amma maganar ki, ki gyara maganar ki kawai hajiya, ki gyara maganar ki, maganar ki bai yi ba. Wallahi tallahi marra na tausaya wa matan nan, abun fa ya ban mamaki, marra na tausaya mata. To sabida Allah da Annabi, kamar wannan matan ba fa yarinya ba ce ba, uwa ce fa, ba fa yarinya ba ce da 'ya'yanta, la'alla ma tana da surukai. Gashi su karan kansu ejen ɗin wani ban sukan faɗi abin da ba shi ba ne. Za su ce maka kai kaza, ko kuma za ka je ka tarar da kaza, wasu in ka zo kuma ba haka za ka tarar ba. Abin da suka faɗa ɗin ba haka za ka tarar abin da yake tafiya ba kenan. Kenan su ma Larabawan akwai nagari, akwai ɓata gari, kamar yadda mu ma muke. Mata tana kuka tana faɗa ga abin da Balarabe yake mata. To ki duba tsakani da Allah, ta fito wannan mata iya gaskiyarta take faɗa. Kai kanta ta yi, ta zauna a gidansu tana masa aiki, Balarabe yana mata wannan abubuwa. Na farko ba ƙasar ka bacci, balantana yau in mutum ya zalunce ka garzaya ka ce ka je ka kai shi gurin hukuma a bi maka haƙƙinka, babu ɗaya, baka isa ba. Musamman mu da muke ma nan ƙasar Saudiya, don mutum ya zalunce ka wallahi lazim ka yi haƙuri.
Wallahi lazim ne duk iya tijarar ka, duk iya rashin mutuncinka, dole kai haƙuri saboda ba ƙasar ka bace. Kana wargi dama kai ma ka san makomarka. Mantawa kika yi, za ka je ka ci shahar, ba ma shahar ɗaya ba, shahar biyu, kai wasu har shekara ma za su yi ba su dawo gida ijaza ba. Daga ƙarshe wani gurin su kore ki. Bari in gaya miki, in a nan kike ke kin san da zaman wannan, su sallame ka ₦5 ba za su baka ba. To kenan adalci aka yi maka a rayuwa? Babu. Za su cinye maka ratib ɗinka, ba za su baka ba. Wani lokacin ma za ki gani an kai kan kai, ke ma kin san fa akwai matsaloli fa da dama fa, akwai fa matsaloli fa da dama fa. Sai dai son zuciya ya hana ba za ki fito ki faɗa ba. Duk iya daɗinki da Balarabe, bari ki ji, duk iya daɗinki da shi, kawai ke dai idan ya neme ki da ki mai aiki, ki mishi aiki, ya baki haƙƙin ki, ki ƙara gaba. Ba fuska. A ina zaki? Akwai gidan da zaki je kafatanin gidan 'ya'yan awaki ne, ba su da mutunci. To misali Allah ya kai ka wannan gida da ba su da mutunci, da yawa ma, da yawa wallahi wata zaki ga te kwana 2, kwana 3, kwana 4, wasu zuwa na biyar in ta gama za ta iya ba, za ta kira sawage ya zo ya ɗauke ta. To ta ji ba za ta iya ba. Akwai gidaje da dama wanda bakin manta sai kana tsaka da bacci wani zai afko maka, wani kuma sai sun tafi ba sa nan, ba sa nan, sun fita sun bar gida, la'alla mai gida ko yaran masu gida su zo. Ki gaya min tsakaninki da Allah, idan irin haka ta faru da kai, misali ba namiji ɗaya ba, ba namiji biyu ba sun afko maka, to namiji ɗaya ma ya za ki ƙarke da shi? Ga misali ya za ki yi da shi? Ba yanda za ki da shi, sai dai ki nemi taimakon Allah, Allah ya miki tsari da shi, ya miki katangar ƙarfe da shi. To makamantan irin wa'innan abubuwan suna faruwa sosai da sosai wallahi da dama. Wata takan biye ma son zuciya, takan biye ma son zuciya, wanda ko ta samu wannan kuɗin ba zai kai ta ga ko ina ba, ba zai mata amfanin komai ba. Ƙarshen dai abu nadama, da na sani. To Allah ka tsare mu da aikata aikin da na sani. Yanda kuma muka baro ƙasar mu lafiya, muka shigo ƙasar nan lafiya, Allah Ubangiji ya mai da mu lafiya. Allah Ubangiji ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu, yaran mu da muka bar su baki ɗaya, kai da kowa ma da muka tsallaka muka bar shi, mazaje, iyaye, ƴaƴaye, ƙanna, ga kai kowa da kowa ma. Ya Allah, ya Ubangiji, Allah ka mai da mu ƙasashen mu lafiya, mu je mu rungumi rayuwar da tafi mana da daɗi, rayuwar 'yanci a ƙasar mu. Dan kana ƙasar Saudiya kana rayuwa ne kawai, rayuwa ne dai za a ci babu laifi, tunda duk inda Allah ya ijiye ka, ka gode ma Allah, nan ya so da ya ganka ya kuma jarabce ka da zuwa nan wurin, kai mashi godiya a duk halin da kake ciki. Dama babban burin bawa a duniya, me Hausa suke cewa, buƙatar maje haji sallah. Allah ya kawo ka ƙasa mai tsarki, ka je ka yi umara, ka yi aikin haji, ka sauke farali, me kake nema? Ka tattara ka bar musu ƙasar su. Lokacin da Allah ya baka iko, mu ma ai ba za mu dawwama a ƙasar nan ba, wai kuma zama muka zo yi a ƙasar nan ba, akan me? To Allah ya kyauta, kuma Allah ya mai da mu ƙasar mu lafiya. Allah kai mana kyakkyawan ƙarshe. Ma'assalam.
Kasancewa da Algaita Media.